Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka saba kamo shirin ra'ayin matasa ko ne mako. A wannan mako ma shine za mu gabatar muku insha Allah. Shirin ra'ayin matasa na wannan mako shine wanda mun dai taɓa muku shi na jan hankali dangance da harakar WhatsApp, wanda kake ganin sai ga matan aure suna a cikin group ne da dama suna WhatsApp kuma da auren su. Wanda kuma gaskiya yara haka nan bai dace, bai kamata ta kina matsayin mata aure ba kuma a cikin group tare da wasu ƙarfi wanda ba harnamanki ba kina hira da su, gaskiya bai dace ba. Insha Allah su ne za mu tattauna a wannan lokaci da haka muka zo muku da wani sabon bako insha Allah. Bakon namu sai ka gabatar da kan gaban masu kallon mu da sauraron.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, ni dai sunana Abubakar Musa, ana kira na Salim, insha Allah.
Masha Allah, Abubakar Musa, muna godiya. Kenan meye ra'ayinka ko kuma meye zaka ce dangance da wannan lokaci da muke cikin shi na WhatsApp? Kakan samun matan aure suna cikin WhatsApp ba su tsaya ma ga mazajen su ba, suna fira da wasu mazaje wanda ba nasu, ko kuma in ce maka kusan ma samari su ma yanzu kawai in ba sun shiga group, in ba sun ga group kin akwai mata a cikin ta ba su tsayawa a ciki. Wasu ma har cewa suke yi su group ba mata ba group ba ce kaza da sauransu, alhali kuma gaskiya haka bai dace ba.
Eh to, gaskiya wannan akwai matsala. Matsala dai ita ce. Shi kaga maza da mata akwai matsala wanda yanzu matsala daga mata har maza duka akwai.
Gaskiya ne.
Ba ta yi wane a ce kai dole sai da mata.
Gaskiya.
WhatsApp ɗin naka kace dole sai da mata. Matsala da ita ce kaga yanzu akwai da yawa maza wanda su yanzu kwata-kwata da an shiga group dole kai dai gurin ka ka samu mata ka yi magana, wala Allah tana da aure ko ba ta da aure.
Gaskiya ne. Ko ba ta da Aure, eh.
Kaga wannan dukan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda idan ka taɓa wata tana da aure kila ko kuma ba ta da aure, kaga dukan dai wannan ba shi ba ne, saboda kana ganin mutane yanzu yanda suka ɗauki rayuwa, WhatsApp ne za ka yi wanda ni in soyayya za ni, wanda su sun ɗauki kawai ita rayuwar magana da mata ma'anan soyayya ne suke yi.
Gaskiya ne. Eh eh.
Saboda suna jin ko da shi lafazuzzuwan soyayya suna zuwa yawwa, to kowa haka burin shi dai ya samu ya mace matsayin shi soyayya, kaga wanda kuma bai ɗauko ta hanyar da zai iya cewa ga yanda za To wannan shine wanda kaga su ɗin ma mata za a ganin mace tana da aure ta shiga group, ta shiga nan, ta taɓo nan, ta taɓo nan, kaga wannan duka maza har mata kowa yana da tashi matsala.
Soyayya, sosai. Gaskiya ne, gaskiya ne. Yana da Gaskiya ne.
Daga maza har mata.
Gaskiya.
Saboda kaga shi yanzu wani kawai burin shi shi dai a iske shi dai yana magana da Ka gani wani shi kuma burin shi kawai wani daga zumunci sai ga kuma ya wuce inda ake wannan abu.
Eh, gaskiya. Gaskiya. Ya wuce inda ake, gaskiya gaskiya ne.
Ka gani? To wannan ne kaga duka mu duka muna da matsala. Yanzu ya ce za a daina wannan abubuwan, to gaskiya wasu za su iya daina, wasu kuma ba za su daina.
Kuma wasu ba za su daina ba. Gaskiya ne.
To amma da an tsaya an duba dukan nan ba matsala ba ce, ana iya daidaita akan wannan tsarin na yanda maza suke bibiyan duka.
Gaskiya ne.
Kaga ko da yaushe ana zagin mutane, ana zagin mu musamman yanzu 'yan Libya.
Sosai. Sosai sosai.
Musamman 'yan Libya, komai da aka yi sai a ce 'yan Libya.
A cikin 'yan Libya su ne, gaskiya ne.
Ka gani suna zuwa su taɓo nan, su taɓo nan duka. Yanzu da an ce 'yan Libya to kaga zagi ne, saboda yanzu da na ji yariya a gurin magana zan mata.
Sosai. Gaskiya ne.
Ka gani kuma za ta kawo korafi abin da ba daidai yake ba. In ka taɓo wata kaga kai ma za a taɓo wajen ka.
Gaskiya ne. Kuma alhali su mata wasu su ne mai ke taɓo mazan ma.
Wani ɓangare mata suke taɓowa.
Sosai sosai.
Musamman yanzu kaga mata yanzu yariya kana mata magana sai ta ce ma ina son karti, ba duka ba amma ana iya samun irin waɗannan.
Sosai wannan sosai haka ne.
Ka gani To duk wanda za ta ce ma ina son karti, kaga kenan wanda ya ba da karti zai ganin cewa kaga dole zai yi magana. To irin wannan abubuwa su ne ke kawo matsala, sa a kasa gane matsala maza ne ko kuma mata ne.
Sosai sosai. Ko kuma mata, gaskiya ne, gaskiya
Ka gani? To duka idan aka duba duka kowanne yana da matsala a ciki, kowanne hannun shi yana cikin wajen wannan matsala.
Gaskiya ne.
Wannan ba daidai ba ne, Allah dai ya samu dace.
Amin. To wani shawarwari zaka iya ka ba su mata waɗanda sai ka ga mace tana cikin ko kuma ta haɗa samari da dama a ta hanyar WhatsApp, ta haɗa samari kamar kuma ta dogara da su ne kawai dan nan kawai su zan turo mata kati dan ta yi data da sauransu ko me ga ake ta yi.
To.
To me wani irin shawara zaka ba su irin wannan mata? Ta kaiwa kan in samun ma wata mace tana da aure da mijinta a gida, amma kuma ta shiga ta ce group, ta ce WhatsApp, kuma tana neman kuma kati wajen wasu samari katti wanda ba muharramanta ba. Wace shawara zaka ba irin wannan mataye?
Gaskiya shawarar da dai zan ba su dai ita ce wannan su daina, saboda idan kin ce za ki ɗauki WhatsApp a hannunki ita ce wadda za ki rayuwa da ita, to WhatsApp zai iya ƙarewa, saboda wanda yake nan yana miki surutu a WhatsApp, shi haɗan surutun shi na lokaci ne.
Gaskiya ne.
Wanda ba kullum za ku ringa wannan surutu na banza ba.
Gaskiya ne.
Ko da ma da gaske ne, in ma zai baki kuɗi, kuɗin ne yake baki kina nan kina yi, in dai akan abun da zai baki kuɗi ne, to wannan lokacin da kike amfani da shi na kina karɓan kuɗin shi, wannan lokaci zai wuce ba.
Gaskiya ne.
To in ya wuce, ko da ki waiwaye shi, kin ga abu ya riga ya wuce.
Gaskiya ne.
To da wannan ke wannan yana da kyau a ce mace ta yi aure ta raba kanta da wannan.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu a ganin mata suna cikin gidajen auren su kuma suna WhatsApp da mutane.
Sosai ma.
Sai ga aure ya mutu.
Ai.
Wanda ya zo ya kashe mata aure, shi kuma yana wani ɓangare can da bai ma san ta ba, ba san shi ba.
Sosai sosai. Gaskiya ne.
Kaga wannan duka ba daidai ba ne, da dai ta duba ta kyauta, wannan duka gida auren ta ya fi mata wannan. Dai kira na shine wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Ta je ta bi wannan, ta bi wannan, wannan ba daidai ba ne, wannan tsari ba nata ba ne.
Gaskiya. Wannan ba gaskiya ne. Gaskiya ne.
Tsarin ta dai gidanta. Amma in bi wannan, in bi wannan, duk ba daidai ba ne wallahi.
Gaskiya.
To Allah dai ya samu dace.
To sai kuma su kuma samarin, ko kuma in ce maza da mazan masu matayen wanda sun bar matayensu barkatai suna WhatsApp da sauransu, kuma sun sani kuma sun ƙi su tsawatar da su daina yin hakan ga, kuma sun sani sun ƙi fidde su daga cikin wannan abu. Kuma yannan su kuma kira da su kuma samari waɗanda su kuma ba su da aure kuma suna fira da matayen aure ta hanyar WhatsApp, wanda kuma ba wannan haka ba daidai ba ne. To wani irin shawarwari ne ko kuma in ce hankali za ka yi dangance da irin wannan mutane?
To shawarwarin da dai zan ba su, kaga maza yanzu za ka ga wani yana da aure yana magana da wasu, wani bai da aure yana magana da wasu. Kaga duka muna yi. Duk wanda bai da aure dai ya tsaya nemi mata aure.
Gaskiya. Gaskiya.
Mata aure. Ya nemi mata aure ta fi mai yabi wannan yabi wannan.
Gaskiya. Ya bi wannan, ya bi wannan, gaskiya.
Wanda kuma yake da aure ya riƙe wanda yake tare da ita.
Gaskiya.
Ya riƙe wanda yake tare da ita saboda duk abin da za ka ɗauka ka yi a rayuwarka to kai ma za a yi ma.
Gaskiya ne.
Saboda in ka ce za ka baro matarka gida ka je ka biyo ta wani, to kai ma za a je a bi taka.
Gaskiya ne.
Kaga da wannan ganda ka riƙe taka.
Gaskiya.
Gaskiya samari yanzu kam wallahi abun su dai ya kai sai a hankali. Wanda ko da yaushe dai kukan su ne ake.
Gaskiya ne.
Zo nan su taɓo nan su taɓo nan. Abun ko da yaushe dai ana kawo ƙorafin samari dai kullum dukan dai za a ce dukan muna cikin wannan al'amari.
Eh, duka ne gaskiya, eh.
Amma abun ba daɗi wallahi, ba daɗi, ko da yaushe kukan samari ake kawowa.
Ba daɗi gaskiya.
To duka dama rayuwa dai guda biyu ne, maza da mata, to duka kuma mu yi kukan su yi kukan mu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kuma babu yanda za a gyara, mu ne dai za mu je mu gyara abin mu. Mu ne dai za mu je mu gyara abin mu.
Gaskiya.
Ni dai iyakacin kira na su daina waɗannan, in dai ka ga za ka yi ma kanka adalci, in ka gyara kanka ne ka yi ma adalci. In kuma baka gyara ba har yanzu dai kanka ne.
Gaskiya ne.
Wannan naka ne. In ka gyara kanka ne ka yi ma adalci. In kuma baka gyara ba to duk abun da kake ɓanna kanka ne kake ma ɓanna.
Gaskiya. Gaskiya ne.
In ka yi ɓanna to ka zo ka dawo ka iske naka ɓannan da ka yi, wannan naka ne.
Sosai. Gaskiya ne.
To Allah dai ya rufa asiri.
Sai su mata mazajen masu auren, kamar wani jan kunne ne za ka yi musu ko kuma wani irin shawarwari ne za ka yi ka ba su dangance da sun san matayensu suna yi suna WhatsApp, kuma sun san ba wai wasu ne suke hira da su, kuma suna da gurbikin ne da dama. To wani irin shawarwari za ka iya ba su wanda za su raba matayensu da shiga wannan gurbikin ne suna fira da wasu mazajen da ba muharraman su ba?
To shi kaga yanzu shi wani in yana abun zai iya ganin abun bai dame shi ba. Duk wanda kaga bai hana matar shi ba tana wani abun da ba daidai ba, to shi ma yana yi.
Haka ne gaskiya.
Kaga ba zai hana ba saboda yana yi.
Gaskiya ne.
Zai gani wani ɗan lokaci ne za a bari. To kuma lokaci kaga kakan ɗaukar lokaci ya zamana mai tsawo kuma sai ya kasance saɓani yanda ka ɗauka.
Gaskiya ne.
Shi wanda kaga ba zai hana ba yana yi ne.
Yanayi ne sosai.
Wanda kaga baya so, to duk in kaga mutum ya hana abun to ba shi shi.
Ba shi sosai.
Amma in kaga mutum abun da ake yi ba ka na, to wataƙila kai ne kana ciki. Ba zai hana matar shi ba saboda yana ciki.
Sosai sosai. Gaskiya ne.
Kaga inda a ce shi ba zai yi ba, kaga dole ne matar shi zai hana ta.
Gaskiya ne.
Kaga tana yi yana yi. To shi yasa wani yana da aure amma ba zai hana ba saboda tana yi yana yi.
Sosai ma. Gaskiya ne.
Kaga wannan kuma ba daidai ba ne. Kai ka yi hasarar taka rayuwan haka, ita ma ka bar ta kuma a wannan tsarin, kaga duka kuma wannan bai dace ba.
Gaskiya. Wannan kai ba daidai ne. Gaskiya ne.
Wallahi wannan duka bai dace ba.
Gaskiya ne. To yayi malamin namu, mun gode sosai, da fatan kakin kai sallama da masu kallon mu da saurare, da fatan nan gaba idan muka neme ka na san zaka zo mana.
To insha Allah in dai da damar hakan za a yi hakan insha Allah.
Ok, insha Allah muna godiya. To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka mun kawo ƙarshen shirin namu na ra'ayin matasa na wannan mako.
Insha Allah zan zo gode sosai.
A madadin abokan aiki na, ni Shu'aibu Muhammad ke muku assalamu, mu huta lafiya.